Kuma ya ba mu ikon yi, kuma ya samu na ikhlasi, ya samu yi saboda shi. ‘Yan uwa masu albarka da suke sasannin duniya, ina muku fatan alkhairi. Kuma don Allah a haɗa mu cikin addu'a, Allah ya haɗa mu cikin alkhairi ga baki ɗayan mu. Za mu yi magana game da wasu abubuwa guda takwas da suka shahi azumin watan Ramadan, waɗanda waɗannan abubuwan sharuɗa ne kala uku, waɗanda ya zama dole ka san su kamin watan azumi ya kama, don ka san wato ta ya za ka yi azuminka ya zamanto ingantaccen azumi. Waɗannan sharuɗan Malikiya sun kasa su har kashi uku. Akwai na farko, akwai shuruɗu wujubin, sannan akwai shuruɗu sihatin, sannan akwai shuruɗu sihatin wa wujubin ma'an, ko kuma shuruɗu wujubin wa sihatin ma'an. Akwai sharuɗan ingancin azumi, akwai sharuɗan wajabcin azumi, sannan akwai sharuɗan da sai an same su azumi zai inganta, sai an same su azumi zai wajaba kanka, sannan sai an same su azumi zai inganta. Ma'ana, akwai sharuɗan da yake na wajabcin azumi ne, sai mutum ya cika su sannan azumi ya zama dole kan shi. Sannan akwai sharuɗan da yake na ingancin azumi ne, sai mutum ya cika su, ko da ya azumi sai ya cika su sannan azumin shi zai zama to karɓaɓɓe. Sannan akwai sharuɗan da suke na wajabci ne da inganci, sai mutum ya cika su azumi zai zamanto wajibi kan shi, sannan sai mutum ya cika su azumin shi zai karɓu. Sharuɗa na wajabcin azumi guda biyu ne kamar yadda malamai suka ce. Na farko, albulugu, a samu mutum ya balaga, baligi, wato wanda ya kai maholki, mace ce ko a namiji ne wanda ya kai maholki, ko kuma mace wadda ta kai ta yi jinin haila, sawa'un dai shekarun su nawa suka kai, babu wasu tabbataccen shekaru, ana lura ne da yaushe ya fara maholki kuma yaushe ta fara jinin haila. To daga wannan lokacin azumi ya wajaba kansu. Saɓani yanda ake yi a ƙauyuka, ce 'yan mata ba za su yi azumi ba sai sun yi aure. Abu na biyu, iko, mutum ya samu ikon yin azumi, ya zamanto kana da lahiyar da zaka iya yin azumi, sannan ne azumi yake zama wajibi kanka. A yau za mu yi magana waɗannan abubuwan a gurguje, insha Allah za mu zo mu yi bayanin su a tafsili, a rarrabe, in Allah ya yarda. Sa'annan sharuɗan ingancin azumi sharuɗa ne guda uku, waɗanda sai mutum ya cika su sannan azumin shi zai karɓu. Ko da ka azumi, in baka cika waɗannan sharuɗan ba, azumin ka ba karɓaɓɓe ba ne. Sharaɗi na farko, ya zamanto kai musulmi ne. Wanda yake ba musulmi ba, ko da ya yi azumi, kafiri, azumin shi ba karɓaɓɓe ba ne. Haka wanda yake musulmi a baki amma yana shirka, yana tsibba ko yana bokanci, yana haɗa Allah da wani aljanu ne ko wasu duwatsu ko itace, ko ya aje ma wani aljani wasu dabbobi gidan shi ko wasu raggaduɗa ko wasu kwalabe ko abin da ya kama da haka, ko itace ko duwatsu. To wannan kasancewa musuluncin shi bai inganta ba, to ko da ya azumi, azumin shi ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda haka sai musuluncin mutum ya inganta sannan ne azumin shi zai zamanto karɓaɓɓe. Sannan abu na biyu daga cikin sharuɗan ingancin azumi, ya zamanto ka yi shi cikin azzamanul qabilu lis-sawm, zamanin da yake karɓan azumi. Akwai ranakun da aka hana yin azumi, in kai azumi a waɗannan ranakun bai karɓu ba. Ina maganar ranaku ba a cikin Ramadana ba. A cikin Ramadana kowace rana ta Ramadan dole ne kai azumi, amma in Ramadana ya wuce akwai wasu ranaku da aka hana yin azumi cikin su. In kai azumi a wannan ranakun, malamai suna ganin bai karɓu ba. Sannan abu na uku, sharaɗin ingancin azumi na uku, ya zamanto kayi niyya. Mutumin da ya zo ne da ƙishirwa da yunwa ba tare da yayi niyyar yin azumi ba, azumin shi bai karɓu ba. Saboda haka sai an yi niyya. Niyya kuma ƙuduri ne wanda ake yi a zuciya, ba wasu kalmomi ba ne waɗanda aka ce dole sai ka yi to ka haɗi. A'a, niyya mahallinta zuciya ne. Sa'an nan akwai sharuɗan inganci da wajabci, sharuɗan da sai sun cika sannan azumi ya zama dole kanka, sannan sai sun cika sannan azumin ka zai karɓu. Su ma guda uku ne. Na farko, a samu al'aqal, mutum ya zamanto mai hankali ne, mai hankali. Mahaukaci azumi ba dole ba ne kan shi, kamar yaro ƙarami ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathin, an thalathatin, an ɗauke alƙalami akan mutane uku. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anin na'im hatta yastayqiz, ga mai bacci har sai ya tashi, wa anis sabiyyi hatta yahtalim, haka ga yaro an ɗauke alƙalami sai ya isa yin mafarki, wa anil majnuni hatta ya'qil, haka kuma ga mahaukaci an ɗauke alƙalami, ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi har sai ya dawo cikin hayyaci ne. Don haka yaro da mahaukaci azumi bai wajaba ba kansu, sai dai shi yaro in yayi azumin zai karɓu, amma ba na farillar Ramadana ba.
Ba wai ina nufin iya na Ramadanin bai karɓu ba, a'a, shi yayi amma da ma nafila yake akan shi a wannan lokacin, kamar yadda kowace sallah zai yi nafila ce akan shi. Haka kuma shi ma mahaukaci, shi azumin ma ba zai karɓu ba kwata-kwata, ko da ya yi, dan azumin bai wajaba ba kan shi, sannan kuma wato in ya yi shi bai karɓu ba. Sannan ya zamanto mace ta samu tsarki daga jinin haila da kuma jinin haihuwa. Azumi bai wajaba ga mace lokacin da take jinin haila ko take jinin haihuwa. Haka in ma ta yi ganganci ta azumin bai karɓu ba, zai ma zamanto ta yi laifi dan ta yi shi lokacin da aka hana ta yi. Kuma babu wani kame baki da za ta yi ta ci ta ɗan haƙura da yunwa, tun da mutane ba su ke ga cin abinci, ita ma ta ɗan yi ƙoƙari, kila za ta samu wata lada, zunubi ma za ta samu. Don haka ajiyewa za ta yi ta ci abincin ta lafiya lau. Sannan sharaɗi na ƙarshe shine shigan watan Ramadana, wanda shine kuma in muka zo yin bayani shine sharaɗin da za mu fara bayani kan shi. A zamanto watan Ramadana ya shiga. Mutumin da ya ce zai yi azumi a yanzu na Ramadan da niyyar ada'i, zai ɗauki azumin Ramadan yanzu da muke cikin Sha'ban, ba azumi yake ba, ba za a karɓa ba. Haka ma ranar shakka, kamar yadda za mu zo mu ji ranar da ake shakka wata ya hita ko bai hita ba, ko da kai azumi wannan ranar bai yi ba. Haka mutumin da shi ma ya ganganci aka ga wata, ya ƙi ya aje azumi ya ce zai yi shi ranar sallah, shi ma wannan azumin bai karɓu ba. Don haka dole ne ya zamanto mun yi taka tsantsan wajen magana ganin watan nan, wanda in sha Allahu a kan shi za mu fara, ya zamanto mun tsaya tsakiya. Khairul umuri awsatuha. Baka zurfafa ba kamar yadda wasu suke ganin duk wanda aka ce ya ga wata su ɗauka. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ko kuma duk hanyar da aka ce an ga wata, kamar hanyar hisabin falaki ko kuma hanyar hisabin nujum ko kuma hanyar kyamara da abin da ya kama da haka, su ce su ɗauka, ko kuma a rubuta kalanda ta nuna garan da wata zai hita wai ka ɗauka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sa'annan su kuma waɗanda suka zurfafa su ma ɓangaren wato ganin cewa wai sai sun gani da kansu, duk wannan kuskure ne. Tsakiya za ka tsaya. In Allah ya sa jama'a da yawa sun gani, walillahi alhamdu. In ba su gani ba, aka samu shaidu biyu, kamar yadda za mu ji ita ce magana ingantacciya. In aka samu shaidu biyu suka gani, adilai, musulmai adilai, shikenan sai ka ɗauka. Ganganci ne, kuskure ne ka ce dole sai ka gani da kanka. Aka kuskure ne ka ce duk inda aka samu labari ka ɗauka. Ba haka ake ba. Muna wasa da wannan ibada, musamman ɓangaren ganin wata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon ɗaukan ta mu yi aiki da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.